Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan channel namu mai albarka, barkanmu da safiyar yau. To, insha Allahu wata ƙasa na zuba akan wani hukunci da na yi akan samuwar wani abu. To bayan na gama dai na ce to bari mu gani in zana ƙasan nan a takarda sai mu ɗaura akan wannan channel namu domin mu ji ta bakin mutane. To misali muna ɗora irin wannan, idan muka yi hukunci sai mu ce to kowa ya duba ya faɗa mana abin da ya fuskanta saboda 'yan uwa su ƙaru mu ma mu ƙaru. To ban san me yasa ba wasu kawai sai su ce abin zai yiwu ba su faɗa mana dalili ba, wasu kuma su ce ba zai yiwu ba, ba su faɗa mana dalili ba. Ai ko ɗan takaitaccen rubutu sai ka yi ka ce eh ga dalilina na zai yiwu ko ba zai yiwu ba. To wannan ƙasa wacce take ummahatinta ƙabla karija guda biyu, sai ga inkis sai kuma ga humra. Wannan su ne ummahatun. To sai kuma sauran ƙasar. To in fara mana da maɗalubinmu, tunda dole shi za mu nema. Tunda a taƙaice dai ƙasarmu ba ta yi ittisali ba kuma ba ta yi infisali ba. Me za mu nema ittisalinmu? Kun ga rahika ce. Kun ga kaf ƙasan nan babu rahika a bayyane. Sannan me infisalinmu shine naƙiya. To kun ga ƙasarmu ba ta yi infisali ba. Asali ma wannan ƙasar kawai nazari ta yi. Abin dai da na fuskanta kenan. To amma wannan dai duka mu je idan muka duba za mu ga ina maɗalubinmu yake. Ka ga ga maɗalubinmu a nan. Wannan shine maɗalubi. Saboda me? Ka ga ƙabla karija ya danganta daga taskinin da kake amfani da shi. Idan a taskinin da kake amfani da shi nan ne gidanta, to ka ga ba a nan za ka nemi maɗalubi ba kenan. Domin me? Shi maɗalubin ya zo gidan ɗali'in shi. To idan kuma a nan kake amfani da ita, to ka ga maɗalubi ya zo gidan 14. A afuwa, nan gidan nake so in ce. Tunda idan ka duba taskinin da'iratul asali ka ga nan ne gidan ƙabla karija. To amma taskinin bazzahu gidan shida ne gidanta. To idan muka duba farko za mu ga me ya sauka a ɗaya. Domin in za ka yi hukunci tauraron ɗaya fa sai ya fara magana kafin wani ya yi. To mu shiga cikin hukuncin. Kafin haka wannan lambar da na ɗaura akwai masu buƙata na littattafanmu na ɓangaren ramli na Hausa wanda muke wallafawa kenan. To insha Allahu sai su yi magana ta wannan lambar 08109988689. Akwai matakin farko, akwai na hukunce-hukunce, akwai iza nazala, kuma ta wasu ake tura wa'innan littattafai kuma muna ba da su a sauƙi. Ƙwarai kuwa. To ya danganta daga guda nawa kake so. Ya danganta daga guda nawa kake so. Akwai na ɓangaren mai ciki, hukunce-hukuncen mai ciki, ɓangaren su sata, irin ɓangaren su alƙawari, irin ɓangaren cire sadaka, cire addu'a, rashin lafiya, maɗalubi da dai sauransu dai ga su nan. To idan mutum yana so dai sai ya kira ni ko ya mun magana ta WhatsApp. To farko za mu ga ga maɗalubinmu. Maɗalubinmu daga gidan shi ga gidan shi ya yi tafiyar uku. Kun ga kenan ya yi tafiya cikakkiya mai kyau kuwa, wanda yana nuna cewa lallai insha Allahu al'amarin nan za a same shi. To idan muka duba tafiyar da maɗalubinmu ya yi, ai ɗali'inmu ya yi, za mu ce kun ga ga gidan ɗali'inmu. Idan za ka yi amfani da maɗalubi, za ka dawo, ai ɗali'i da maɗalubi, za ka dawo asalin gidan ɗali'in ne sai ka taka ka gani tafiyan nawa yayi ya zo ya tadda maɗalubin. To kun ga za mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara.
Kun ga ya tafiyar tara ya zo ya tarar da maɗalubin shi. Tafiyar tara mene ne? Ka ga tafiyar tara tafiya ce kyakkyawa, kyakkyawa ma kuwa sosai fa, lamba ɗaya. Lamba ɗaya tafiya ce mai kyau wacce take nuna ko ba a yi addu'a ba insha Allahu za a samu abu. Dalili kuwa kun sani cewa akwai abin da ba addu'a kai ba sai ka ga Allah ya kawo shi. Akwai kuma wanda sai ka jajirce da addu'a, akwai wanda ko ka yi addu'ar sai dai Allah ya canja maka kuma da wani abu. To wannan yana maganan cewa al'amarin nan ko ba a yi addu'a ba za a same shi. Akwai hukunce-hukunce da dama wanda in kaza ya sauka a gidan kaza yana hana abu, in kaza ya sauka a gidan kaza yana ba da abu. To amma mu yanzu za mu bi ne tun da nuna wa mutane ake yadda za su yi hukuncin. To ba za mu tsawaita karatu ba, kawai dai za mu nuna kaza mu ce kaza a nan, kaza a nan gashi. A hankali a hankali duka za a fahimci guraren da muka dosa insha Allahu. To rannan mun yi karatu akan tafiyar taurari, to yau mun yi na maɗalubi, bai kamata mu tsaya haka kawai ba. A yayin da ka zuba ƙasa kana so ka san shin wannan abu zai samu ko ba zai samu ba. Sai ka zo ka ɗauki tauraron gidan biyar da gidan tara sai ka haife su. Idan muka haife tauraron nan, ka ga nasara karija da jama'a, kun ga nasara karija zai maida mana. Don duk tauraron da ka haɗa shi da jama'a, tauraron zai sake maida maka. To kun ga mun samu nasara karija. To Sheikh Duki ya ce in dai wannan tauraro ya maimaita a autadu, to fa lalle wannan abun zai samu. Idan kuwa ya maimaita a mayalil autad, to fa gaskiya abun nan sai a hankali, domin me zai ɗan yi jinkiri ma'ana. Idan kuma ya maimaita a sawaƙi, to gaskiya fa sai dai a yi haƙuri. Gaskiya kenan. To da muka haɗa gidan biyar da taranmu sai muka samu nasara karija. To nasara karija ina ta maimaita? Ina ne autadu? Gidajen autadu su ne gidan 1, 4, 7, 10. To da muka duba ɗaya babu ita, huɗu babu ita, to ga ta a bakwai. Kun ga a nan ma yana nuna cewa lalle za a samu abun nan? Ba ta zo a 10 ba ma. To ga dai ta zo a bakwai. Kun ga ya nuna cewa za a samu wannan abun. To ya ina ne kuma a mayalil autadu? Su ne gidan 2, 5, 8, 11. To kaga babu ita a biyar a biyu amma ga ta a biyar. Babu ita a takwas, babu ita a 11. To amma me ai shi gidan bakwai, ai gidan bakwai ya fi gidan wannan ɗin, ya fi gidan biyar ɗin, tunda sa'idi ai ya fi nahisi. To saboda haka da hukuncinmu na farko za mu yi amfani. Ga ta ta zo a nan, sannan ga ta ta zo a nan. Kun ga kenan wannan za mu ɗauka. To kaga a nan muna iya cewa to lalle insha Allahu wannan abu za a same shi. To ina ne kuma gidan wato abin da zai zo, abin da ya faru da mutum a baya. Kun san gidajen autadu su ne yanzu. Wannan mayal autadu nan gaba, sawaƙit kuma abin da ya wuce. Idan ka zuba wa mutum ƙasa, kana iya ɗaukan wa'innan gidajen sai ka haife domin ka san shin a yanzu yana cikin lafiya ne, me yake fuskanta a yanzu. Ko ka ɗau wa'innan ka haife domin ka fahimci me zai tunkare shi a gaba, alkhairi ko sharri, ko ka ɗauki wannan ka san me ya same shi a baya. To su kuma nahisan su ne, sawaƙit ɗin su ne, kaga nan mun ce ɗaya nan biyu, to nan sai mu sa uku, nan mun ce huɗu biyar, nan sai mu sa shida, nan bakwai takwas, nan sai mu sa tara, nan 11, nan sai mu sa 12. To idan kuma ta maimaita a wa'innan gidaje uku, shida, tara, 12, to gaskiya sai dai a yi haƙuri. Uku, shida, uku, shida, tara, 12. Nan da muka ce ɗaya biyu sai mu ce uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Ina fata ana fahimta na. To in ta maimaita a wa'innan gidajen sai dai a yi haƙuri. To da ta tashi sai ta maimaita a nan.
Sai ta zo nan. To kun ga kenan yana nuna lalle wannan abu zai samu. Ina fata ana fahimta na. To, bayan haka na yi wani hukunci to amma ban zo da ƙasar ba. Shine yanda za ka fuskanci cewa wannan abun wai da aka samu zai zauna a hannun shi ko ba zai zauna ba. Hatta aure idan za ka yi, kana so ka san shin auren zai dawwama? A'a, sana'a ce shin za ta dawwama a hannunka? Abu ne ka samu zai dawwama a hannunka? To sai ka zo ka zuba ƙasa da wannan niyya. Sai ka zo ka ɗauki taurarinka na ummahatu. Ai ba na ummahatu ba, na autadu. Idan ka ɗauki taurarinka na ummahatu shine na autadu su ne tauraron wannan, sai wannan, sannan sai wannan, sannan sai wannan. Wato kamar yadda na zana a nan. 1, 4, 7, 10. Taurarin gidan 1 da 4 da 7 da 10. Su za ka ɗauka ka sake haife ƙasa. To idan ka ɗauka ka haife ƙasa sai ka dubi taurarin ka gani. Sai ka duba ka ga wane tauraro ne. Sai ka duba wannan ba ummahatunka ba, sai ka duba autadunka. Ka fara duba autadunka ka gani. Yanzu mu idan muka ɗauki wannan ƙasar, ƙabla karija ce ta zo a ɗaya. Sannan ga humra a huɗu. Sannan ga nasara karija a bakwai. Sannan ga ƙali dakili a takwas. To. Za mu ci ƙabla karija sai huɗunmu kuma fa. Huɗunmu humra. Bakwanmu nasara karija. Gomanmu kuma shine ƙali dakili. To kun gan su nan a can ƙasa. A bakwanmu, ɗayanmu a ƙabla karija, huɗunmu humra, bakwai ɗinmu nasara karija, sai gomanmu shine ƙali dakili. To abin da za ka ɗauka sai ka zo ka ƙarasa haife wa'innan ƙasa tunda ka ga wa'innan ummahatu guda huɗun. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ai su ne suka haife ƙasan nan gaba ɗaya. To yanzu ma ɗaya, biyu, uku, huɗun nan sai ka ƙarasa haife wannan ƙasar da shi gaba ɗaya. To bayan ka gama haife wannan ƙasa gaba ɗaya, sai ka duba autadin ƙasar kuma. Wato to abin da ya ɗan kwai wannan. Ita ƙasar da ka sake haifewar sai ka duba autadun ta, ma'ana gidan ɗayanta da huɗunta da bakwai ɗinta da gomanta. Idan ka samu tauraron wannan rahika, tauraron gidan biyu, to lalle wannan abu in sha Allahu zai tabbata. Idan ka samu nasarar karija zai tabbata. In ka samu nasarar dakila zai tabbata. In ka samu ƙali dakili zai tabbata. In ka samu rayya zai tabbata. In ka samu ijtima'i shi ma zai tabbata. Ina fata ana fahimta. To. Afuwa, hukuncinmu na farko kar a manta da muka samu nasarar karijan nan. Tauraron da ka samu ya zamanto sa'idi ne. Ƙwarai kuwa. Tauraron da ka samu dole ya zamanto sa'idi ne. Idan nahisi ne to gaskiya sai a hankali. Sai a hankali in dai nahisi ne to sai ka duba kuma wane irin nahisantaka ne da shi. Idan nahisi ne kat kai ina. Ka san akwai nahisi sa'idi, nahisi mumtajizi. To shi kenan. Idan ka gama haife wannan ƙasar da ka cire autadun, ita ma sai ka duba autadunta. In ka samu wa'innan taurarin da na faɗa, to lalle in sha Allahu wannan abu zai tabbata. Taurarin su ne haka: rahika, afuwa, nasara karija, wannan kuma nasara dakila.
Wannan kuma ƙali dakili. Wannan rayya ijtima'i. To in dai ka samu wa'innan taurarin, to insha Allahu wannan al'amari zai tabbata a hannun wanda ya maka tambaya ko a hannunka. To ina fata 'yan uwa sun fahimta. To ina yi wa duk kowa da kowa fatan alkhairi. Abubuwan ne akwai ɗan rikitarwa ga irinmu gaskiya 'yan koyo. To amma waɗanda suka sani su dama ana ce musu ka ɗauki taurarin autadu ka haife su ma sai ka duba autadunsu in ka samu rahika, nasara, karija, dakila, ƙali, sai rayya, sai ijtima'i, sun riga sun fahimci me ake nufi. To amma mu yanzu in ka gaya mana haka sai mun ɗan tsaya mun ɗan yi tsayi tukunna. Ƙwarai to ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribing ɗin wannan channel ɗin. Sannan duk mai son littafin to sai ya ɗauki wannan number sai ya yi min magana ta WhatsApp insha Allah.